Bismillahir Rahmanir Rahim. Yadda kaddara ta so. Kashi na 33. Cida Event Center Jabi, Abuja, Nigeria. Karfe 7:40 na dare. Hanam. Babban ɗakin taron cike yake makil da jama'a maza da mata. Daga can wajen zaman amarya da ango kuwa, Kamal Muhammad Hakuɗau ne da amaryarsa Kalisa Usman. Daga ɓangaren zaman dangin ango kuma, gaba ɗayan uwansa ne maza da mata, sai hira ake ana cin abinci. Kallo ɗaya zaka musu ka fahimci cewa suna cikin tsantsan farin ciki. A cikinsu kuma akwai Hanam, wanda ita ma take sanye cikin irin nasu kayan, kuma har da ita ake hirar. Ya Hanam, wai ki zo in ji ya Haris. Nabila ta faɗa mata da ɗan ƙarfi, kasancewa hayaniyar kiɗan da ke tashi a wajen. Ta juya ta kalle ta sannan ta miƙe tsaye. Hanam, wai ina Ayan ne? Ta juya ta kalli Hafsi. Sannan kuma ta shiga hange-hange ko za ta hango shi. Ita rabanta da shi tun safe. Allah ya taimake ta ta hango shi zaune akan wani tebul. Kananta maza ne gaba ɗaya akan tebul ɗin. Hata kayan da ke jikinsa ma irin nasu ne. Ta nuna wajen da hannunta. Gashi can a wajen sa Hafiz. Bar na je na karɓo shi, ai ba su kaɗai suke son sa ba. Hanam ta yi dariya tana tafiya, sai kuma ta tsaya ta juyo ta dawo wajen tana faɗin. Ni dai a waje na gan shi, ki duba cikin motarsa. Sai ta gyaɗa kanta, sannan ta fita daga wajen da ƙyar saboda tarin mutanen da ke wurin. A parking lot ta ga motarsa, da haka ta je ta buɗe za ta shiga gaba, amma sai ta ga baya gaban, yana baya. Ta rufe ƙofar gaban ta buɗe ta bayan sannan ta shiga, kuma tana shiga ya janyo ta jikinsa ya rungume. Wai ba kwa tausayi na ne? Kun bani daga ke har Ayan. Hanam ta sakala hannayenta a wuyansa a sanda ya sake ta. Kamar baka ci abinci ba ma. Sai ya gyaɗa mata kai. Tun safe ban ci komai ba, kin san mu ne abokan ango. Duk gwagwarmayar da aka yi da mu aka yi ta. Ayya, Allah sarki Rex, wato tana nufin King. Sannu, ya kai hannunsa yana janyo wata leda da ke gidan gaba na motar, ya aje mata leda akan cinyata bayan ya ɗauko. Ga abinci nan a bani na ci. Ta ɗan yi dariya tana buɗe kayan da ke cikin ledar. Sannan a lokaci guda ta ɗago ta kalle shi, cikin hasken fitilun wajen da ke shigowa cikin motar. Farar shadda ce sanye a jikinsa, kansa har da hula. Kuma ta ga kayan da ke jikinsa irinsa ne a jikin ango. Dan yanzu sun ɗinki, aminta suke yi da Kamal kamar waɗanda suka taso tun yarinta. Ni fa na yi tunanin mama za ta zo. Wajen na yi jingina da jikin kujerar mota yana cire hular kansa, sannan ya shafa kansa. Wai Zaki ya ce za su yi graduation, shi ne sa bata zo ba. Hanam ta buɗe wata roba ta saka spoon a ciki. Ai mu mako ya kamata a ce mun je. Ka je wurin baba yau? Ta kai masa loma farko tana amsa tambayar. Ya haɗiye abincin da ya gama taunawa sannan ya ce, da safe kawai na je, amma ban koma ba. Wataƙila kafin mu koma gida sai mu je. Kai da wa? Ni da ke. Ya amsa mata yana karɓar abincin da take sake bashi. A'a, ni yau ba zan kwana a gida ba. Da izinin wa? Sai kuma ta yi shiru. Dan ya kamata a ce sai da ta tambaye shi tukunna. A ina za ki kwana? A gida. Siya Kamila ma duka a can za su kwana. Shikenan tunda kina so ba zan ci a'a ba, sai yaushe kenan. Spoon ɗin hannunta ta ajiye cikin robar abincin, sannan ta riƙe fuskarsa da duka hannayenta biyu, ta yi pecking fuskarsa. Thank you, Mirix. Hannu ya kai kamo waist ɗinta ta baya, sannan ya shiga kissing ɗinta. Da ƙyar ta samu ta ja baya da shi. Ka ci abincin. Ta faɗa kanta a ƙasa, sai ya murmushi yana karɓar abincin. Ina Ayan? Yana wurin sa Hafiz. Kwalliyarki ta yi kyau. Me yasa kika daina yin kwalliya yanzu? Ba ki ga yadda ta yi miki kyau ba. Sanda na kusa zama uwa na daina kwalliya, kuma har bayan da na zama uwar ma ban ci gaba ba. Hannunta ya kama, sannan ya ƙara matso ta cikin jikinsa sosai. Yanzu kuma kin zama mata, mijinki yana so. Dan Allah dan shi ki rinƙa yi. A hankali kamar mai raɗa ya furta mata hakan. Yana yi yana shafa gefen fuskarta da ta ɗau heavy makeup, kafin ya kuma kissing ɗinta kaɗan. Ya ɗan ja baya yana haɗe fuskarsa da tata, suka shiga musayar numfashi. I love you, Rex. Ya ɗan ja baya da fuskarsa kaɗan, sannan ya pecking gefen fuskarta. I love you too. Alaro City, Lekki, Lagos. Karfe 9:56 na dare. Maryam. A hankali ta fitar da gaba ɗaya kayan da ta siyo na guzurin da za ta kai wa 'yan gidansu. Jiya suka dawo daga India, kuma ba su bar Delhi ba sai da ya kai ta duk inda ya lissafa mata, har ma da inda bai faɗa ba. Kuma har kasuwa suka shiga. A nan ta ga takalma da 'yan kunnayen da ya tsaya ta siya, wayan da za ta kawo 'yan uwa. Tunda ya ce gobe za su wuce Hadeja. Jiya ta tambaye shi me yasa za su je Hadeja. Kin ga hutun da na ɗauka da saura bai ƙare ba. Kuma idan hutun ne ya ƙare ba na jin za a sake bari na da ɗauki wani hutun kwana kusa. Kuma ke ma kin ga hutun ki da saura. Kafin ya ƙare sai mu je mu dawo. Idan aka bincika zuciyarta, Cike take fal da farin ciki a sanda ya bata wannan amsar. Bayan wasu watanni za ta je ta haɗu da Mamu, Hussein, Hassan da Auta. A cikin jakar da za ta yi tafiya ta saka kayan, sannan ta ɗauki hijabinta ta saka ta fito ƙasa. Tafi da baya gidan, dan ya faɗa mata cewa zai je asibiti ya dawo. Kicin ta shiga don ta sama masa abin da zai ci, don ita ba ta jin yunwa. Ta ci abincin da maman Ilham ta aiko mata. Duk da ba wasu kayan girki take da su a gidan ba, dole ne bayan sun dawo daga Hadeja su yi siyayya. Tafida. Da sallama a bakinsa ya shigo falon, amma bai samu kowa ba, kuma dama ya san cewa ba za ta wuce kicin ba, da haka kai tsaye wuce kicin ɗin. Har ya buɗe ƙofar bata san ya shigo ba, sai ji ta an yi hugging ɗinta ta baya. Wata iriyar iska ta shaƙa, wadda ta taho mata da ƙamshinsa. A hankali ta ɗora hannayenta akan nasa, a sanda shi kuma yake saka kansa a cikin wuyanta. Ba shiri ta yi saurin juyowa cikin hannayensa ta riƙo gaban rigarsa. Hannayenta da ke ɓace da fulawa suka ɓata gaban rigar, sai kuma ta janye hannun nata ganin ta ɓata masa jiki. Sai ta ga yana dariya. Hannayen nata duka biyun ya kamo, ya ƙara mai da su kan ƙirjinsa, sannan ya ƙara fuskantar ta. "Borrow me a kiss, Miriam." Maryam ta zaro ido tana jan fuskar ta baya, amma sai saka hannayensa yana dawo da ita. "To ba bashi, kiss me then." Zabura da ta yanzu ta fita ɗazu, kansa ya gyaɗa mata. "Kiss me please, I love your soft lips." Roƙon da yake mata yasa ba za ta iya musawa ba, da haka sai ta ɗago da hannayenta, ta kama fuskarsa. Har tana ɓata masa ita da garin fulawa da ke hannunta, ta ɗanyi kissing saman lips ɗin nasa kaɗan, sannan ta sake shi tana ja baya. "Me kika yi wannan? Wannan ai ba kiss ba ne, Miriam. Bari na koya." A guje ta zare ta fice daga kicin ɗin. Tafida na dariya ya juyo ya kalli fulawa da take kwaɓawa. Bai san me za ta yi da ita ba, amma sai ransa ya bashi kamar ɗan ƙwan talaka za ta yi. Dan ga manja da yaji nan ta aje. Da ƙarfinsa ya amfani ya yi girkin da kansa, bayan ya gama ya zuba mata a warmer, sannan ya zauna ya ci nasa. Har kusan 12 bai ganta ba, hakan ke nuna masa cewa wataƙila ta yi bacci, shi kuma ta bar shi a nan gadin gida. Miƙewa ya daga kan kujerar da yake, ya kashe duka wutar gidan, sannan ya koma ɗakinsa ya wanka, ya saka kayan baccinsa ya kwanta. Sai ya ji baccin ya gagare shi. Dan a kwanakin nan ya saba tare yake bacci da ita. Ko jiya ma da ya iya bacci shi ɗaya, gajiya ce a jikinsa. Zaune ya miƙe sannan ya saka slide sandals ɗinsa, ya fita ta balcony ɗin ɗakinsa, ya yi wani irin tsalle da ba duka ɗan adam zai iya ba, ya dira a balcony ɗinta. Kamar yadda ta saba, yau ma bata kashe wutar ɗakin ba. A kan gado ya ganta ta ɗugunkune cikin bargo. Kamar yadda shi ma ya kasa bacci, haka ita ma ta kasa. Ita ko jiyan ma bata iya yin baccin ba. Jin gadon yana motsi ta saurin juyowa. Aiko ta yi kyakkyawan gani. Dan tana juyowa Tafida ya janyo ta jikinsa ya kankame kamar mai shirin mai da ita ciki. "Me yasa zaki tafi ki banni?" Ya faɗa yana ƙara kankame ta. Maryam ma ta saka hannayenta biyu tana riƙe shi. Hannunsa ya ɗaga setin switch ɗin ɗakin ya motsa, wutar ta mutu. Yau ɗin ma sai da ta razana, amma kuma Tafida ya riƙe ta da kyau, yana shafa kanta har sai da ta yi bacci. Shi kuma sai ya kasa baccin, kawai ya saka ta a gaba yana kallo, duk da babu wani wadataccen haske a ɗakin. Jinta a jikinsa da kuma kallonta da yake yi irin haka, ya fiye masa baccin. Babi na 48. Kano Road, Hadeja Emirate, ƙarfe 5:20 na yamma. Wata kyakkyawan mota ce farasol take tafiya a nitse, daga cikin mota kuma Tafida ne da Maryam a zaune. Jiya suka sauka a gidan baban Neha da ke Abuja, kuma a can suka kwana. A jiya Maryam ta gano dalilin da ya sa Neha da Isha suke kama, dan baban Neha ɗin kamarsa ɗaya da Tafidan. Bayan gari ya waye suka yi shirin tafiya. Kuma baban Neha ɗin wanda Maryam ta ci Tafida na kira da Affa, shi ya ba su motarsa. Har gidan Neha ɗin ma sun je, wani gida mai kama da fada in ji Maryam. Dan gidan ba ƙarami ba ne, saboda ba su kaɗai ke rayuwa a ciki ba, akwai ‘yan uwan mijinta a gidan. Duk da ta gaji, amma waƙoƙin mota sun fi gajiyar mata da kunne. Don haka ta shiga daddana buttons ɗin sauyawa. Ku zo gidan Ahmed ku gani, na Garba mai nasara a ruwa. Maryam ta tuntsire da dariya a sanda waƙar ta shiga playing. Ita irin waƙoƙin na a gurin su mamu ko kakarsu jaruwa ta saba jin su. Ashe shi ma yana jin irin su. Ta jiyo ta kalle shi a sanda ta ji yana rera waƙar shi ma. Har da wani turo hula gaban goshi. Mutum da ganin mota a ruwa, tila sai ka ba giwa hanya, ya san akwai manya a ciki. Na Garba mai nasara a ruwa, ku zo gidan Ahmad ku gani. Maryam kan me za ta yi ba dariya ba? Tafi da ya juyo ya kalle ta. Cikakken ɗan gargajiya ake faɗa miki. Tana girgiza kai ta kai hannu ta sauya waƙar. Gadar Gayan Mamman ɗan Sha'aibu. Gadar Gayan Mamman ɗan Sha'aibu. Mota ki dakata ki aje ni a birnin Gadar Gayan.
Direba, ɗan dakata kaɗan, zan sauka a birnin Gadar Gayan. Yanzu ma dariya tai tana kallon sa. Yayin da ya dage bilhaƙi da gaskiya yana bin waƙar. Ta sauya waƙar, wata ta shigo. Wannan karan kuma waƙar ta Indiya ce. Wato har waƙoƙin 'yan Telugu kake saurare. Dan na san wannan ba Hindi ba ne, ya fi kama da Telugu. Sai ya tura hular kansa baya kaɗan yana gyaɗa mata kai. Ai ina jin Telugu ɗin ma. Sanda muna makaranta akwai wani abokin mu Silvinas, ɗan Telugu ne, kuma Mahesh ma yana jin Telugu, dan babarsa 'yar Telugu ce. Ta gyaɗa kanta tana sauya waƙar, dan ita har yanzu bata samu wadda take nema ba. Yare nawa kake ji a Indiya? Ya ɗan ɗaga kansa sama kaɗan yana tunowa, can kuma sai ya sauke. Ina jin kamar biyar ne. Kin ga ina jin Hindi, Telugu, Tamil, Urdu, sai Bengali. Maryam ta gyaɗa kai tana sauya wata waƙar. Wata ran wata rana za a kai ki gidana matsayin matata, ke ce madarata. Na matsu, na matsu, na matsu na ga wannan rana. Na matsu. Allah kai mu, Allah kai mu, Allah kai mu ranan nan. Maryam ta kuma sauyawa. You hit my heart. Ho, hit like a heart attack. Isha ne jiyo ya kalle ta. Me ya faru? Ni ban samu waƙar da nake so ba. Sai ya murmushi, mun shigo gari ai. Maryam ta kalli inda suke. Bakinta ya buɗe cikin dariya. Ta yi missing gida, ta bala'in kewar komai na Hadeja. Farin cikinta bai ƙara ninkuwa ba sai sanda ta ga sun wuce ƙofar fada sun nufi Garko. A ƙofar lungun sai ya fakin. Sai da Maryam ta riga shi fita daga motar, bakin ta fal murna. Ta tsaya a wajen tana bin unguwar tasu da kallo. A sannan Tafi da ya zagayo inda take tsaye, bayan ya fito mata da jakarta da ke boot. Matasan da ke zaune akan bencin suna ganin sa, suka taso suka rufe shi suna miƙo gaisuwa. Tafi da bai iya shadiya ga matasa ba, sai da ya tsaya suka gaisa har ya musu isani, sannan suka bar shi ya tafi. Maryam kamar har ta yi gaba, sai da ya haɗa da sauri sannan ya cin mata. A ƙofar gida ta ga Auta da abokansa suna wasa. Ta manta da wani Tafi da ke binta a baya. Ta ruga da gudu inda suke tana faɗin, "Auta!" Shi ma jin murya yayar ta sai sa ya miƙe da sauri. Yana ganin ta ya ruga inda take, shi ma yana dariya. Suna haɗewa suka rungume juna. Maryam ta ɗaga shi sama tana juyi da shi. Tuni batun zuwan Maryam ya karaɗe unguwa. Maƙota da ‘yan mata duka aka leƙo ana ganin Maryam da Tafida. Sai da Maryam da Auta suka gama yarintarsu, sannan ta ja hannunsa suka shiga cikin gidan. Mamu, wata sabuwar PS5 ce ta fito. Hussein bai kai ƙarshen magana ba, Mamu da wata mata da ke zaune akan tabarma suka sa dariya, har da Hassan da ya fito daga ban ɗaki. Ya kalli kwanon dambun da ke gabansa sannan ya kalle su. Ni fa ba santi nake yi ba, labari kawai nake son baku. Matar da ke zaune kusa da Mamu ta ce, babu wanda ya ce kana santi ai, kawai dai labarin naka ne abin dariya. Sai kawai shi ma ya dariya yana kai loma. Wato Anta Hanne, ai a gidan nan babu girkin da za ku iya saka ni santi. Yaya ce kawai take yin girkin da ke saka ni santi. Kamar daga sama suka ji sallaman Maryam da Muhsin. Gaba ɗayansu suka saka wa bakin ƙofa ido, ko amsa sallama a rasa wanda zai yi. Ita ɗin ce kuwa ta shigo, sai dai wannan madam ɗin tana da bambanci da waccan. Wannan madam ɗin tana da jiki, kuma ta fi waccan fari. Amma magana da ta yi sa suka fahimci cewa ita ɗin ce. Wai ba ku ji muna sallama ba ne? Ta ƙarashe tana zama kusa da Mamu tare da rungume ta. Anta Hanne ta miƙe tsaye tana faɗin, ko wannan ita ce yayan? Ihun da su Hussein suka saka shi ya tabbatar mata da maganarta. Gaba ɗaya suka zauna a gaban Mamu, suna ta yi wa Maryam sannu da zuwa. Kuma ina yaya? Maryam ta kalli Hussein tana so ta tuno waye yaya. Nan take kwakwalwarta ta hasko mata Tafida da ke tsaye bakin ƙofa riƙe da jakarta. Ita ɗaukin ganin ‘yan uwanta ma ya mantar da ita shi, ta dafe goshinta. Oh, yana waje, ka je ka shigo da shi. Auta, ba ni hijabi na, gashi can. Muhsin ya miƙe sannan ya ɗauko mata hijabin. Mama ta karɓa ta saka. Sai bin Maryam take da kallo yadda ta ga ta sauya mata. Duk da dama Anti Fati tana faɗa mata yadda Maryam ɗin ta ce suna zaman lafiya da mijinta. Amma ganin ‘yarta ta ya ƙara tabbatar mata da waccan maganar. Sirikinmu ne zai shigo? Maryam ta juya ta kalli matar da kallo ɗaya, za ka mata ka fahimci cewa Bafulatana ce. Eh Hanne, mijin Maryam ne. A to bari ni ba na je na saka hijabi. Cike da kokonto Maryam ta bi ta da kallo har ta shige ɗakin ta na da. Ta juya ta kalli Mamu. Mamu, wace ce wannan? Hussein, ka ɗauko wannan da duma ta ɗaki na ka shimfiɗa wa Tafida. Mamu ta faɗa maimakon ta amsa mata. Ita fa kanta ya kulle, ta kasa ganewa. Sallamarsa ta ji daga waje shi da Hassan. Hassan ɗin ne fara shigowa sannan shi. Kansa a ƙasa dai zauna kan da duma da Hussein ya shimfiɗa masa. Suna gaisawa da Mama, Hassan ya ce da Maryam, "Yaya, a ina zan aje miki jakar?" Ta kalli jakar da ke hannunsa sai ta ga jaka ɗaya. Bayan ita ta san da jaka biyu ta taho. Ka kai min ɗaki na. A yanzu baki da ɗaki a gidan nan, sai dai na Mamu. Magana Hussein ta ƙara kulle mata kai.
Amma ba komai, za ta tambaye su, tunda mamun ta ki bata amsa. Sai kawai ta ce, "Kai min ɗakin mamun to." A lokacin Hanne ta fito daga ɗakin Maryam na da, ta ja kujera ta zauna, ita ma suna gaisawa da Tafida. Duk yanda ya kai ga gujewa kada mamu ta yi masa godiya, sai da ta yi masa. Shi kuma saboda baya son yawan godiya yasa ko da su Hussein suka tura masa lambar su, bai ba wa Maryam ɗin ba. Dan ba ma ya so da sanda abin da yake yi wa ‘'yan uwanta. Har ruwa aka kawo masa amma ya ce tafiya zai yi. Sai da ya tashi ya fita, sannan mamu ta kalli Maryam. "Ki je ki taka masa mana." Ita gaba ɗaya ruɗanin da ke kanta ya hana ta cewa komai. A kunyance ta miƙe ta fita. Can ta hango Shari ya kusa fita daga lungun, ta bi bayansa. Sanda ta isa wurin har ya shiga mota, ita ma sit ɗin gaba ta buɗe ta shiga. "Akwai jakata ɗaya." Ya jiyo ya kalle ta. "Na sani ai, amma wannan ai kayan sawar ki ne." "Eh, kayan sakawar, dama su nake faɗa. Ke da ba anan zaki kwana ba, an jima zan zo na ɗauke ki." Bata san sanda ta furta "Eh?" "Eh mana, ba ki da wurin kwana a gidan mamu. Baki san an bawa wata ɗakin ki a gidan ba?" Zuwa yanzu kam abin ya gama kulle mata kai. Kenan har Tafi da ma ya san da zaman waccan matar, amma ita bata sani ba. To me yake faruwa haka? Ki je ku gana da ƴan uwanki, ni ma zan je na ganawa. Ita dai ba haka ta so ba. Tana so yau ta kwana a gida a cikin ƴan uwanta, don ta yi kewar kowa a cikinsu. Ta juya jiki a sanye za ta fita. Carab ta ji ya riƙe hannunta, ta juyo ta kalle shi, a kan lips ɗinsa ya furta, "I love you." Bata ce komai ba, dan kanta cike yake da ruɗani. Ya saki hannunta ta buɗe motar ta fito. Sai yanzu take kallon yadda jama'a suke binta da kallo. Gaba ɗaya maƙota an leƙo ana son a ga ƙwaƙwaf. Ko da ta shiga gidansu, sai ta ga su Hussein na ƙirga kuɗi. Ta zauna inda suka tashi ɗazu tana faɗin, "Wannan ribar shagon waya ce?" "A'a, mijinki ne ya bayar. Ya ce a bawa mamu da anta Hanne." Ta ɗan yi murmushi. Ita dai kam ta ƙagu ta san wace ce wannan anta Hannan. Gashi kuma tana zaune a wajen. Babu dama ta tambayi su Hussein. "Hassan, ɗauko min jakar nan." Hassan ya miƙe ya shiga ɗakin mamu ya fito mata da jakar. Sai yanzu Maryam take karewa gidan kallo. Har sabon fenti suka sake, an gyara gidan sosai. Bayan Hassan ya kawo mata jakar ta buɗe ta shiga raba musu kayan tsarabar da ta kawo musu. Kowa sai murna yake, har anta nan da bata tsara kawo guzurin da ita ba, ita ma ta samu har da maƙotansu. Tafida. Kai tsaye fada ya wuce, sai da ya fakin motarsa a babban fakin lot ɗin katafariyar fadar, sannan ya buɗe motarsa ya fito. Kamar yadda aka saba, dogarai da hadimai da ma bayi, sai kirari ake masa da miƙo gaisuwa. Tafi da ɗan Tafida, ruwan kogi tafi sannu sannu, wanda ya wargi zai halaka. Giwa ta gama da masu ƙarfi ta wuce. Haka wani dogari mai ƙarfin murya ya ci gaba da rangaɗawa Tafi da kirari har ya shige soran farko. Ya ci gaba da taka sorayen fadar har ya isa inda yake son isa, wato ɓangaren Fulani Khadija. Sai da aka masa iso da ita sannan ya samu ya ganta. Yana zaune a falo na uku ta fito cikin wannan tafiyar tata ta ƙasaita. Tunda ta fito take bin sa da kallo. Ya sauya mata, sauyi ba ɗan kaɗan ba. Ita a yanda mai martaba ya bata labarin ya sauya ma sai ta ga ya fi haka. Ya yi ƙiba ya ƙara haske. Kai da ganinsa ka san cewa hankalinsa ya kwanta. Zama tai akan kujera tana amsa gaisuwar da yake mata. "Ina Nadira?" Sai da wasu sakanni suka wuce kafin ta amsa da, "Ta je wani bikin ƙawayenta." Ya gyaɗa kansa. "Ina Maryam?" "Na kai ta gidansu, insha Allah za ta zo ku gaisa." Ita ma kanta gyaɗa masa. "Bar na sa a kawo maka abinci." Muryarta ta faɗi cikin shirin da falon ya ɗauka. "A aron ki ya daɗe, sauri nake. Dan a can gidana za mu sauka. Zan shiga na duba jikin Galadima sannan na wuce. Kuma dama mun yi magana da mai martaba kan sai gobe za mu gaisa." "Ba matsala, Allah ya kai mu gobe. Za ka iya tafiya." Ya miƙe yana mata sallama sannan ya fice. Fulani Khadija ta ɗaga kanta tana gode wa Allah. Zuciyarta cike fal da farin ciki da kuma murna. Murna ta sauke nauyin marayan Allah da aka ɗora mata. Murya ganin tilan ɗan da za ta iya kira nata na cikin farin ciki bayan wani abu da ta yi a rayuwarsa. Tafi da ya sallama a falon Fulani Sadiya. Jakadiyar da ta yi masa iso ce a gaba, yayin da shi kuma ke biye da ita. A gaba ɗaya zamansa a fadar, wannan shine karansa na biyu da ya shiga ɓangarenta. Na farkon ma da Fulani Khadija suka fara zuwa, sanda ta haifi Amina, bayan nan bai sake shiga ba. Bin mutanen da ke falon ya da kallo kafin ya samu waje ya zauna. Fulani Sadiya, Maimun, Amina da Nabil. Ɗaya bayan ɗaya suka gaida shi kafin shi ya gaida Fulani. "Ya Galadima da jiki?" Ya tambaya yayin da suke gaisawa. Fulani Sadiya ta jinjina kai. "Jiki da dama sai godiyar Allah." "To Allah ya bashi lafiya, ni zan wuce." Ya ƙara shi yana miƙewa. Ya kuma yi masa sallama sannan ya wuce. Gidansa ya koma, ya je ya wanka sannan ya ƙara fita ya tafi asibitinsa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Da fatan mun sha ruwa lafiya. Sai an jima.